Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da asuba ya tashe ni da ƙyar na rarrafa na shiga bayi, inda ya ce zai kai ni amma na ƙi yarda. Brush na yi, na yi wanka, sannan na ɗauro alwala na fito. Na yi nafila sannan na yi sallah asuba. Azkar ɗin ma da ƙyar na yi kaɗan na koma gado na kwanta na ci gaba da bacci na. Ko magana Abid ya min bana amsawa saboda haushinsa nake ji. Shi ma bayan ya gama saman gadon ya dawo ya kwanta, bacci ya sace shi. Umma ta gama laruwa da girki na bata san bani da lafiya ba. Shiru shiru ba abincin safe. Umma ta ce ni yau su Raudar ko ta manta da ni ne. Wasa wasa har 11 na safe. Umma da kanta ta je kicin inda masu aiki suke girke-girkensu. Da kanta ta sama kanta kayan karin safe ta ci, ta yi wanka, ta zauna tana kallon fim. Abid ne ya fara tashi, tunawa da ya ba mu ci komai ba. Dama shi ya iya girki, dankali ya soya da ƙwai sai kazar jiya. Ya ɗumama ta ya haɗa mana shayi mai kauri tare da biredi. Yana kawowa na farka don ni bana wasa da cikina. Zaune na miƙe a saman gadon ya miƙo min na karɓa. Yana sakar min murmushinsa. Ni ko na haɗe fuska na karɓa na zage na ci na ƙoshi. Ya ce na ga baki da lafiya. Na zaci ba za ki iya cin komai ba. Ai idan ka ga na kasa cin abinci to cutar ajali ce ta kama ni. Amma ni duk iya tsananin cuta to ina iya cin abinci na. Murmushi ya ce haka nake son mutum wallahi, dama ni ne. Allah ya ƙara lafiya. Amin na furta yana goge min baki da hannunsa. Jibi Daɗi ya ce za mu je Jigawa State gurin dangin mamana. Ya sanar musu da zuwanmu. Allah ya kai mu na ce ina cin dankali na ina korawa da shayi. Ido ya tsira min yana faman kallo na. Dukan wasa ne mishi a kafaɗa na ce ni dai don Allah ka daina wannan kallon. Dariya ya tare da cewa to in ban kalle ki ba wa zan kalla? Ina gamawa na shiga ban ɗaki na yi wanka na fito. Shi ma ya yi nasa ya fito, shiri ya sosai kamar ango cikin shadda sea blue. Ni kuwa English wear na sa. Riga ce mara nauyi mai siririn hannu green colour. Ban yi ko kwalliya ba, ko da na shafa da ɗan mai a bakina. Na kwanta abina. Ina danna wayata ina karanta novel. Abid kuwa cewa yayi bari na je wurin Daɗi da Umma. Ba zan daɗe ba. Kai na ɗaga masa na ce sai ya dawo. Fita yana murmushi ya ce I love you ni ma. Fita yana murmushi ya ce I love you, ni ma na ce love you too. Ɓangaren Daɗi ya shiga da sallama. Mummy tana ganin sa ranta ya ɓaci da ta ga bai mutu ba. Kenan tsakanin shi da matarsa ba wanda ya ci abincin da ta zuba musu guba. Ga su nan lafiya lau. Wayar da ta sura a fusace ta shige wani ɗaki tare da kulle kanta ta kira ƙawarta Hajiya Talatu. Ta ce shawarar da Bilkisa ta bayar ta ƙi aiki fa sam. Wallahi na zuba bai mutu ba, ko matarsa tana nan ko ciwon kai bata yi ba, lafiya lau suke. Hajiya Talatu ta ce na faɗa miki me kike na faɗa miki ke kike ɗaukan shawara Hajiya Bilkisa ba ta da ƙwaƙwalwa. Abu mafi sauƙi cikin 'yan daba na ki samu ki ba su kuɗi a kamo shi da dabara a gabanki a aika su lahira shi da matar tasa. Haka za a yi Hajiya Talatu, yanzu na baki komai a hannunki. Ki musu magana ko nawa ne zan ba su. Burina kawai su sheƙe min su, su kai su har lahira. Kin ga wallahi wanda ya zuba wa Abid guba ta farko har ya kwanta a asibiti ya burge ni ko ma waye. Amma kin san wallahi na kasa gane waye ya yi aikin. Shi kanshi Daɗi bincike yake ta yi amma an kasa sanin waye. Ni yanzu gashi na yi nawa ba su ci ba. Ai zuba guba ganganci ne. Za a iya kama ki Hajiya. Ki bari a yi miki aiki mai kyau. Yanzu yanda ta'addanci yayi yawa, kin ga yanzu yanda ta'addanci yayi yawa a ƙasar nan, za a ce 'yan ta'adda ne suka kashe shi. Dariya suka yi gaba ɗaya suna tsara yadda za su yi su halaka su Abid. Maƙudan kuɗi Momi ta ba 'yan daban Hajiya Talatu.
Ta tara su a hotel, ta nuna musu hoton Real Abid. Suka gani a waya, ta tura musu hoton Abid da kuɗaɗe masu yawa. Suka tafi suna murna aiki ya samu. Kwana ɗaya tsakani Abid ya gama lallaɓa Hanne bacci, ya tafi shopping zai siyo min ice cream. Sabon Abid ma yau ba aiki, shiri ya sosai, da yamma zai fita wajen abokansa. Tunda Momi ta ga Abid ya fita, ta yi wa 'yan daba waya ta ce ya fito kuma ba zai wuce shopping ba. Abid kuma yana fita bai wuce shopping ba, wani ɗan uwan Umma ya tsaida shi a mota. Suna ta hira. Sabon Abid ya zo ya bi ta hanyar da 'yan daban suke. Tunaninsu Abid ne zai wuce, hoton suka duba suka hango Abid, suka hango sabon Abid, suka ga ya yi kama da na jikin hotonsu. Ai kuwa suka tare shi kamar abin kirki. Bai yi zaton 'yan daba ba ne, yana tsaya suka binciko shi waje tare da maida shi bayan mota. Mutum uku suka rirriƙe shi, mutum biyu suna gaba, ɗaya kuma yana driving. Sabon Abid Allah sarki yana mene muku, don Allah ku yi haƙuri. Idan kuɗi ne zan ba ku. Amma ina, ko kallonsa ba su yi ba, suka dinga figan mota da gudu da shi har suka isa can wani daji bayan gari. Suka fito da shi tare da sassara shi. Sun sassara ko'ina a jikinsa. Kamanninsa ba za ka iya ganewa ba, jefar da shi suka yi a bakin titi tare da motar tasa. Suka yi tafiyar suna murna aiki ya yi kyau. Ogan ya kira Momi ya ce an gama aiki, ya mutu murus, yana can mun jefar da shege. Momi har da kuɗa. Su da suka shigo suna tambayar ta lafiya. Ta ce Abid 'yan kidnapping an ce sun kama shi sun kashe shi. Yanzu ake faɗa min. Amma ku yi shiru da bakin ku, kar ku nuna kun san zancen. Shewa suka yi har da danna kiɗa suna ta rawa kamar me. Wani abokin Daddy ne ya zo wucewa ta inda aka jefar da Abid. Motar ya gani a gefen titi. Ya ce wannan kamar motar mai gidana. Fakin ya fito ya iske Abid kwance cikin jini a cikin motar. Nan take ya kira Daddy ya sanar masa. Ai ko babu ɓata lokaci sojoji suka zagaye wajen aka ɗauke shi sai asibiti. Daddy yana kuka ya ce "Doctor, na san ya mutu. Wannan ba zai yi rai ba, amma don Allah a gwada dai a gani." Doctor ne ya duba shi sosai ya ce yana da rai, ku yi addu'a, da yiwuwar zai iya farfaɗowa. Daddy ya ɗan ji sauƙi a ransa, nan ya samu ƙwarin gwiwa. Ya kira Momi suna cikin murnar Abid ya mutu, sai ta ji mummunan labari daga wajen Daddy. Ihu ta buga tana faɗa su da numfashinta kamar zai ɗauke. Ta zube ƙasa sumammiya. Su da sai kuka da ihu suka kwara wa Momi ruwa, da ƙyar ta farfaɗo tana rusa kuka. Tana wayyo sun cuce ni, sun kashe min Abid ɗina, ba shi na ce musu ba. Na san su waye suka yi masa haka, na san su. Na shiga uku, na lalace, na mutu. Ya zan yi da raina, ɗana guda jinina da na fi ƙauna a duniya, wayyo. Momi ta ƙara runtumawa da ƙasa tana faɗuwa tana tashi. Duk ta ji wa kanta ciwo. Su da ma kuka da ihu suke yi. Umma ce ta fito jin kuka da hayaniya ta ce lafiya? Wani soja ne ya bata labari. Umma ta saki salati. Ta je ta riƙe Momi tana bata haƙuri tana musu nasiha. Ta ce salati ake yi da addu'a. Da masifa Momi ta ce au maganar salati ma kike da addu'a. Ina cikin wannan halin. Wahida ta ce ke matsa munafukar gyatuma. Ina miki da sukunin wata addu'a. Suka ja Momi tare da sata a mota. Haka Umma ta shiga motar su ta bi su asibitin suna ta kuka. Direba ke tuƙa su kamar ba musulmi ba, haka suke ta yin abubuwa. Ni ma ina kwance na ji hayaniya, hijab na sa na fito kamfan. A wajen 'yan aiki na ji labari. Kokwanto na fara yi ko Abid ɗina ne ba su gane ba. Da sauri na kira wayar Abid, bugu ɗaya na ji ya ɗaga. Ajiyar zuciya na sauke na ce kana ina? Lafiya kake dai ko? Murmushi ya ce kin ganni ina hanyar asibiti yanzu, Daddy ke faɗa min abin da ya faru, na tafi can ma. Allah ya kiyaye gaba, Allah sarki mutumin kirki. Wallahi Allah ya sa bai rasu ba, cewar Abid. Bari na sa direba ya kawo. Me za ki zo ki yi yanzu salon ki zo ki kama yi mana kuka? Gashi ba wani warkewa kika yi ba. Ni dai zan zo na furta da shagwaɓa. Ya ce to sa Aminu direba ya kawo ki, ya san asibitin. Yanzu ya dawo gida ma. Ok na furta, sannan na shiga mota ni ma na tafi asibitin.
Sanda na shiga yana can an shigar da shi aiki. Likitoci na kansa. Dadi ya yi tagumi a gefe, Abid yana kusa da Dadi. Shi ma ya yi shiru. Ana ta jimami. Momi kuwa da su Laila koke-koke suke, sun hana kowa jin sassauci. Har kallonsu ake zuwa yi. Umma tana zaune. A hankali nake tafiya saboda ban jin daɗi sosai. Tun kafin na ƙaraso Abid ya zo ya tare ni ya zaunar da ni a kusa da shi. Momi ta kalle mu tana kuka ta ce wannan tsinannen shi ya ja min masifa. Ta furta tana nuna Abid. Dadi zuciya ta zo masa wuya ya kalli Abid ya ce kar ka kula ta. Bata san me take ba. Wallahi matar nan ta ishe ni, na gaji da ita. Amma zan yi maganin ta. Kar ka damu Dadi, cewar Abid. Muna can har dare sannan dakta ya fito, Dadi ya je wajensa da sauri. Likita ya murmushi tare da furta alhamdulillahi. Mun samu ya farfaɗo, yanzu haka bacci yake yi. An yi bincike bai samu matsala a ko'ina ba. Sai dai zai kai gobe bai tashi daga bacci ba. Momi kamar za ta shige cikin dakto tana murna. Tana murna an ce bai mutu ba. Su Laila har da wani ihu sai ka ce mahaukata. Ni ko na gaji da zama na ɗora kaina a saman kafaɗar Abid. Na rufe idona kamar mai bacci. Dadi ne ya kalli Abid ya ce zo ka kai ni gida Abid. Ya ce da Momi ta je ta zauna. Ya ce da Momi ta je ta zauna tare da Abid. Umma ta ce ku tafi da ni gida. Su uku suka tafi, ni kuma na bi Momi da Suwayi da ɗakin da New Abid yake. Yana ta bacci amma ya bani tausayi ganin jikinsa ko ina kace-kace da sara. Su ma su Momi kuka suka sake ganin kamanninsa duk sun sauya. Hawaye ya gangaro min ba zato na ji rankwashi a kaina. Momi ce ta zuba min rankwashin ta ce shegiya munafuka. Duk ku ne kuka jawo min, kuka rusa mana farin ciki. Shegen jan kunne kamar na bature. Harara na ɓalla mata na ce kuka ja a kanku dai, kuma ban yafe ba. Wahida ce ta hankaɗe ni na faɗi wanwar a ƙasa. Azaba na ji da zugi, kuka na saki ne ta kuka, idona ya kumbura, na miƙe da ƙyar na fice daga ɗakin. Har na fita na leƙo ɗakin na ce Allah ya isa shegu 'yan iska. Na dubi Momi da yatsa na ce ina jin ke dai bakin uwa ne yake kanki. Na tabbata aka yi bincike kafin iyayenki su mutu sai da suka tsine miki. Kuma Allah ya isa kar ya warke da wuri tunda kuka doke ni. Zagi su Wahida za su yi suka tuna likita ya ce banda hayaniya. Haka na zage su tas na yi tafiya ta can waje na zauna ina jiran Abid ya zo ya maida ni gida. Bayan kwana biyu Abid bai farfaɗo ba, yana ta jin jiki matuƙa. Muna zaune a falo muna hirar mu ni da Abid, ni kuma ina ta waƙe-waƙe na. Momi ce ta shigo cikin falon kamar daga sama tana huci. Cikin hasala ta ce wato ku don rashin mutunci ɗana yana gadon asibiti. Rai a hannun Allah ko kuna nan soyayya kuke kun cika gida da hayaniya. Momi ta rushe da kuka tana nuna Abid da yatsa sai ta yi waje kawai. Ta bani tausayi wallahi, na furta ina jimami. Abid ya tsuke baki ya ce ko a gefen rigata wallahi. Dama an ce maza ba ku da tausayi. Share zancen nan kawai ki zo ki hau bayana ki ji daɗi. Duka na kai mai da fulo na ce ka iya mugunta wallahi. Haka kawai na ce kai mun doki ba za ka yi min ba. Amma yanzu har da wani sunkuyawa to ni ma ba na so. Ya ce to shikenan zan yi mata ta biyu. Baki na taɓe na ce ka yi mana. Ka yi mana, ni ina ruwana, yanda na sha wahala ita ma haka za ta sha. Dariya ya riƙa yi yana ta tsokana ta, ni kuma sai shagwaɓa nake mai. Muna ta dariya sai ga Momi again ta ƙara fitowa. Da wuƙa ta kicin ta dawo tare da afkowa kanmu. Ihu na saki ne hanyar sama, Abid kuwa ba inda ya tafi. Kawai miƙewa ya yi tsaye yana kallon ta. Yana kallon ta. Wai sai ta taho tana sai na kashe ka. Za ta caka masa ya riƙe hannun Momi ya murɗe hannun tare da ƙwace wuƙar. Ya nuna ta da yatsa ya ce ko da kika ji mata suna kashe mazajensu ko yaran kishiya shammatar su suke yi. Ba gaba da gaba suke zuwa musu ba. Ke matar Dadi mahaifina ce, wallahi ba zan zage ki ba. Ba kuma zan miki rashin kunya ba. Ko ba komai kin ci darajar Dadi. Ni mai kare masa martabar iyali ne. Ni da kika gani nan na fi ki ɗanyen kai. A banza kike gani na har kika samu damar iya min magana. Ki tambaya a faɗa miki waye Abid. Ki tambaya a gaya miki waye Abid. Za ki ji labari. Ina daga nesa na ce i wallahi.
Ya kamata ka gaya mata ta san ko kai waye. Dan Allah ba kya jin kunyar halayenki? Wace irin mata ce ke? Mace ta mutu ba ku yi kishi da ita ba amma kin damu da ɗanta har da wani ɗauko ƙaryan kankabewa ki taho shakwab shakwab da ke. Wai za ki kashe shi. Wallahi kin ji kunya maman Wahida. Tsaki momi ta za tare da cewa wallahi ba zan taɓa barin ku ku samu lafiya ba. Wallahi sai kun bar gidan nan. Sai kun tattara kun bar rayuwarmu sannan za ku samu zaman lafiya. Marasa hankali kawai. Na ce i dai a juya a tafi don Allah kalle ki. Dadi ta gani ba zato a falon, duk abin da ta yi ya gani kuma ya ji. Amma bai ce komai ba kuma bai nuna ya ji haushin momi ba. Ƙyale ta yi kawai ya tafiyarsa abinsa. Ya ce ke kuma kin damu mutane da rashin kunyarki. Ina ruwanki? Dadi a haka ya gani yana son abinsa, kike ta kushe ta. Ɗauka na yi maka shige ɗaki ya ce na taya shi baccin rana. Kwana 2 har yanzu Abid rai a hannun Allah yake, sam ko motsi baya yi. Abinci ma sai ta wani bututu ake ɗan ɗura masa abu mai ruwa-ruwa sai ƙarin ruwa. Momi har ta fara ramewa. Daga kuka sai kuka amma baƙar zuciyarta tana nan. Su Wahida ma ba su canja hali ba, ko dubiya na je sai mun yi zage-zage da su. Ganin haka Abid da Umma suka hana ni zuwa dubiya saboda ni ma sun san ko za a sa kaina a gabas ba zan taɓa ƙyale su ba. Da yamma Abid ya shirya cikin wata shadda haɗaɗɗiya mai kyau. Dama fushi yake yi da ni saboda yanzu kwata-kwata bana wani sakewa da shi. Wasannin soyayya muke yi shi ma kaɗan. Daga an fara zan ɓata rai ko in sako wani. Yana ta shirinsa bai kula ni ba ya ɓata rai. Ina kallo ya sa wata sabuwar shadda mai tsadar gaske gizina cikin kayan da Dadi ya ɗinka masa. Yana zuba ƙamshi. Hanyar fita na ga yayi ba ko sallama. Ina turo baki cike da shagwaɓa na ce ina za ka je? Asibiti ya bani amsa ya juya zai fice, da sauri na riƙe hannunsa. Na ce ka je da ni to. Ba zan iya ba, daga asibiti zan je wani gida. Da sauri na ce gidan 'yan uwan Umma? Ya ce a'a. Ya ce a'a, wajen ƙawata wacce muka yi karatu tare da ita. Ta zo shine take min waya na je mu gaisa tunda ina Kano. Na ce ƙawa kuma mace? Kawai ka ce min budurwa kawai. Amma ba za ka ce min wai wani ƙawa ka ce ba. Haba shi yasa ni na san wannan wankan na daban ne. Ina ruwanki to ko budurwata ce? In na ce zan aura za ki hana ni ne? Idan wata ta ƙi ka da yini ai wata da kwana za ta so ka. Tana baka abin da kake so, dama an ce haka dama halinku yake maza. Idan an ci moriyar ganga sai a yada koranta. Shikenan sai a sa ta a kwandon shara a koma hange-hange. Dariya ya a ransa yanda ya ga na dage ina ta masifa. A fili ya ce ke kika sani kuma wannan tunaninki ne, ba na hanya zan wuce. Kam na sake rufe ƙofar, ture ni ya gefe ya wuce abinsa. Ina ji ya tashi ƙatuwar mota cikin motocin Dadi ya fita abinsa. Kuka na saki a fili ina furta magani na kenan. Dole mijina ya koma hange-hange. A ce tun sau ɗaya amma shi kenan na hana shi sakewa. Hannayena na harɗe a ƙirjina na ce shi kenan ya bi wata hanyar. Wata zuciyar ta ce a to su fa maza ba su san kaɗan ba kuma daga abu sai su zarce makiɗi da rawa. Na ce to wallahi ƙarar shi zan kai wajen Umma. Na ga ya ɗauko hanyar fara wulaƙanta ni. Ai ko ba zan taɓa yarda ba don an ga mu talakawa ne. Mayafi na yafa na shiga ɓangaren Umma, tana zaune a falo tana kallon Sunna TV. Na shiga fuhu da sallama ta gaba ɗaya. Amsa ta tare da kallo na ta ga raina a ɓace. Raudat lafiya kuwa? Ba haka na saba ganin ki ba, ko Abid ɗin nawa ne ya yi laifi? To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.